Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 10 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan Janairun shekarar 2026. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ɗaukar sabbin jami'an kula da dazuka 1,000 a jihar Plateau. Mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima ne ya bayyana haka a yayin bikin karɓar gwamnan jihar zuwa jam'iyyar APC. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya yi watsi da zargin yin wasu gyare-gyare a sabuwar dokar haraji. Ko da cewa Majalisar Wakilai ta tabbatar da yin gyare-gyaren wanda aka yi bayan dokar da suka amince a farko, sai dai Akpabio ya musanta batun. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya soki gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan gaza cika alƙawarin da ya sha alwashin kawo ƙarshen matsalar lantarki a wa'adin mulkinsa cikin ƙanƙanin lokaci. Obi ya sake bijiro da kalaman shugaban ƙasar a yayin yaƙin neman zaɓe da ya ce idan har ba a samu wadatacciyar wutar lantarki ba, kada a sake zaɓensa a karo na biyu. Wannan na zuwa ne bayan da wutar ƙasar ta lalace sau biyu cikin mako guda. Ministan Tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya ce za a ɗauki tsoffin jami'an soji domin kula da wasu ɓangarori na ƙasar a wani salo na inganta tsaro a Najeriya. Janar Musa ya kuma kafa wani kwamitin mutane 18 da zai tsara yadda za a ɗauki tsoffin sojojin da kuma irin aikin tsaron da za su yi a ƙasar. An saka dokar ta-ɓaci tsawon sa'o'i 24 a ƙaramar hukumar Ifelodun ta jihar Kwara da nufin zaƙulo 'yan bindiga a daji. Shugaban ƙaramar hukumar ne ya saka dokar don baiwa jami'ai cikakkiyar damar fatattakar 'yan bindiga da suka maƙale a dajin ƙaramar hukumar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim. Sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.